Rahotanni daga jamhuriyar Nijar na nuna cewar yanayi ga al'ummar ƙasar tamkar bikin sallah, kasancewar dakarun sojin Faransa da ke jibge a ƙasar za su kammala ficewa da misalin ƙarfe 12 daren yau. Wasu bayanai na cewa dandazon al'ummar jamhuriyar Nijar ne za su taru tun daga yammacin yau Juma'a domin fara yin bankwana da sojojin da suka share shekaru da dama a ƙasar. Tafiyar sojojin na Faransa daga jamhuriyar ta Nijar kuwa ya biyo bayan matsin lamba da sojojin juyin mulki a jamhuriyar ta Nijar ƙarƙashin Abdurrahman Tchiani suka yi, da kuma yadda al'ummar ƙasar ke nuna rashin buƙatar da suke da ita na kasancewar sojojin Faransa a ƙasar tasu. Jamhuriyar Nijar dai ta shiga tsamin dangantaka da ƙasashe da dama tun bayan da sojoji suka karɓe iko daga hannun shugaban ƙasar na farar hula Muhammad Bazoum. Matakin ya janyo zazzafan cece kuce tsakanin jamhuriyar Nijar da ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma ECOWAS, abin da ya sa a ƙaƙabawa jamhuriyar ta Nijar takunkumi. To sai dai tsamin dangantaka ya fi kamari tsakanin makwabciyar ta jamhuriyar Nijar, wato nan Najeriya. Biyu bayan wasu kalamai da ECOWAS ta yi na yiwuwar amfani da ƙarfin soji domin mayar da gwamnatin farar hula. To sai dai duk da haka 'yan ƙasar na bayyana murnar su da kuma farin ciki bisa ficewar ragowar dakarun sojin na Faransa 1,500 wanda za su kammala ficewa a daren yau Juma'a.
Da rahotannin da ke fitowa da mafi yawancin tabbaci cewa lallai yau zuwa 12 dare akwai yiwuwar duka sojojin nan 500,000 na France su fice daga nan babban birnin Yamai insha Allah. Don gaskiya dubban mutane a jamhuriyar Nijar suna fatan haka, kuma za su yi farin ciki da murna sosai in hakan ta faru.
Yau nan da zuwa 0 na dare duka 1,500 nan suna barin garin ga da izinin Ubangiji. Eh, in Allah yadda yanzu dai ba su fara daga ba, amma yau dai zuwa har ƙarfe 12 na dare suna barin garin ga in Allah yadda.
Kenan Turawa yau ƙarshe, yau na ranar za su wucewa, yau na mun kai za su wucewa yau 22 ga wata. Yau na duka su na ƙarshe yau zai taya. Sannan akwai taron da za a yi na 'yan society civil nan Place Toumo, daga Place Toumo a wuce a ta Eskadiri. Yanzu Eskadiri akwai addu'o'i wanda za mu yi 'yan ƙasa da Turawa sun wuce, da nafiloli da salloli na wanda su wuce su bar ma 'yan ƙasa ƙasar, 'yan ƙasa su yi abin da ya kamata.
Ana ganin ficewar rukunin ƙarshe na sojojin na Faransa zai buɗe wani sabon shafi a tarihin siyasar jamhuriyar Nijar da a baya 'yan ƙasar ke korafin Faransa ta mamaye kowane ɓangare na gudanarwa. Dangantaka tsakanin Nijar da tsohuwar uwar gijiyar tata na ƙara yin tsami duba da matakan da sojojin juyin mulki ke ƙara ɗauka. Kuma kammala ficewar dakarun sojin na Faransa na nuna cimma nasara da sojojin juyin mulkin suka yi na fatattakar dakarun sojin Faransa da ƙasar. Daidai lokacin da sojojin da suka jagoranci juyin mulkin ke ci gaba da ganin baiken ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma ECOWAS kan matakan da suka ɗauka kan jamhuriyar ta Nijar da ya janyo wa 'yan ƙasar kunci mai yawa.